Ba wannan kanti, eh, sosai. Kuma duk wanda zai zauna a cikin al'umma, ai tilas sai ya san harshen ta. Don haka ni ina ba ku ƙaimin ku yi ƙoƙari ku ba wannan harshe muhimmanci. Babu wani abu da mutum ba zai yi ba. Yanzu mu da daktoci waɗanda suka yi karatun likitanci da karatun veterinary science da karatun kowane fanni a university ɗin nan, daidai muke, daidai muke. Albashinsu ɗaya da namu. Komai da za a ba su za a ba mu. To ma wai me yasa ma za mu ringa tunanin Hausa haka? Ai bai ma kamata. Harshe kuma harshe kamar addini yake ko? Bai kawo bayanin seminar da muka yi akan fina-finan Hausa ba.
Oh, yes.
Eh, ya ɗan abin nan.
Na ɗan takaita ne.
Na sani.
Ana ɗan takaita.
Na sani, da yake yanzu shine abin da yara suka sa mu gaba. Matasa kullum fina-finan soyayya ko? A dai duba a ga yadda ake soyayya. Eh, wannan yarinya za ta faɗo hannuna, kaza, kaza, kaza. To ba ita ce duniyar ba. Za a yi soyayyar, amma kuma reality kan waɗannan fina-finai, abin da muka ce ma littattafan kasuwar Kano ko? Da kuma bidiyo na kasuwar Kano. To an zo adabin Kano, saboda haka an zo an tattauna, an dudduba yadda tsarin mata su inganta abubuwa. Domin wani lokaci za ka ga fim guda sai ka ga kamar dai an ɗauko na Chinese ne an ɗora. To ba za ka yi nasara ba a ƙasar Hausa. Bari in gaya muku gaskiya. Dan al'umma ba za ta karɓa ba. Ita ma wadda kake soyayya da ita abin ba zai favoring ɗinta ba, kai ma haka.
Ƙwarai kuwa.
Eh? Dan ba za ka fita garden yanzu ka je ka riƙe hannunta, ta riƙe hannunka kuna soyayya ba. Amma shi ake gani a fim. Ko ba haka ba? Amma in ka je Ingila ga su Hyde Park nan da su menene, sai a ce wai duk mutum duk ra'ayinsa ya zo ya faɗi ra'ayinsa. Saboda wai 'yancin ɗan adam na rashin sanin mutuncin kai. To da saboda haka dai kada in ci lokaci malam. Akwai abubuwan tattaunawa da yawa.
Sosai.
Amma dai saboda muna da ƙurarren lokaci, eh, ya kamata a ba su wannan abin nan. Saboda yanzu kusan shine matasa suka ɗoru a kan shi, hankalinsu ya ja, ya hana musu ma karatu. Yanzu ba mu da habit, ba mu da reading culture irin na da.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai kurin littattafan soyayya. To soyayya fa ba ita kaɗai ake ci fa a duniya ba. Eh? Saboda haka a yi ƙoƙari a karanta Hausa. Hausa tana da bunƙasa a duniya ƙwarai da gaske. Kuma muna fata ma nan gaba kila ta zama ita ce harshen da za a yi official language a Najeriya. Muna nan muna dubawa tsakanin Igbo, Yoruba da Hausa. To cikinsu kuma babu harshen da yake yaɗuwa irin Hausa a duniya. Ban taɓa jin Yoruba services ba.
Babu.
Kamar BBC.
Babu.
A Germany da Faranshi da China da ina. Ban taɓa jin Igbo services ba.
Babu.
Amma Hausa kun ga yadda ta yaɗu.
Yau idan Igbo da Bayarabe suka haɗu, wannan bai jin Yarbanci, wannan bai jin, ni za su yi abu. To ba sai ya nemi tafinta ba. Da ya sauka, duk inda ya sauka, tashar da ya sauka, zai ji Hausa ana yi, zai ji ma ana Hausa.
In dai Afirka ne, in Allah.
In dai Afirka ce. Saboda haka.
Don haka Allah ya taimaka. Kuma ku ci arzikinsa. Mu dai arzikinmu yana nan cikin al'amarin Ubangiji, kuma yana cikin wannan harshen.
Hausa, Hausa.
Don haka kuma yanzu kuna gani mun shiga duk inda muka shiga gaishe mu ake yi. To da girmamawa da komai da komai. Allah ya taimaka. Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum.
Sunana Ahmed Abdullahi Sokoto, amma alias AA Sokoto. Ni ne AA Sokoto a cibiyar nazarin Hausa, insha Allah. Na yi karatu na nima dai na karatun farko da na biyu akan harshen Hausa, amma Allah bai bani ikon PhD ba har yanzu tukuna. To Allah ya mai addu'a, in ina da rabon samu, Allah ya ci shi ne, in kuma ban da rabon samu, kuma Allah ya bani ikon yin haƙuri. Amma dai hidimar nan ta Hausa, kamar yadda sauran malamai suka faɗa, da ci da sha da sutura da sauransu, duka dai alhamdulillah a ciki ne. Ba ana firamare, haka je sakandare, haka zo jami'a, alhamdulillah ala kulli halin. Sannan duk sun kwakwashe duk maganganu masu daɗi sun fafaɗa da darakta da hajiya sun kwakwashe, amma duk da haka nan dai ba a rasa ɗan abin da za a ce. Domin game da muhimmancin harshen Hausa dai ba mu dai game da shi da tunda shi ne abincinmu.
Da yawa nan ɗalibai sukan zo su ce Hausa suke so su koya. Sai su je sai su fara karatu. Suka fara karatu, kai semester ta farko sai ka ga sun fara samun matsala. Tamani suke irin kamar yadda Hajiya ta faɗi, irin yadda ake magana ga Hausa haka nan take a ƙa'idance a rubuce. Sai su ga abin ya musu wuya, sai biɗar canji. Da kansu za su bari Hausa. Sai su yi tamani kamar banza ce za su kwasa. To ashe Hausa mai ban haushi. To kaga ashe nan ma mu ma muna da wata gata wadda ya zama mutum in ya zo wurin aikin ma gudu yake. Don bai iya. Wato ashe aikin maza ne muke yi. Don haka ba maganar language Hausa ba, aiki shi kai ne da karatun yana da muhimmanci ƙwarai. Da sauran kamar irin ku da wasu suna da dama akan cewa harshen Hausa. Kamar yadda malam ya faɗa, karatun management ko economics ko medicine ko wani abun nan ba shine kamar arziki ba, ba shine samun arziki ba. Amma idan ka karanci Hausa ɗin nan, kamar yadda malam kuma ya faɗa da cikin da aka tabi duka languages, wallahi ba su ma wuya. Da Turancin da Larabci. Saboda ƙa'idar nan ita ce, ita ce ake bi. Sannan na uku, kamar yadda su malamai suka faɗi, yanzu Professor Yakasai can nan za ku je inda shi ne HOD. Sabbatical ɗin da ya ina ya shiga to malam? China. A can idan mutum ya yi shekara 5 misali yana aiki, bai tafi wani hutu ba, za a ba shekara guda ya je ya yi department ɗin Hausa a can. To kaga ashe wato ba wai Sokoto ba, wato har ta kai iyakar duniya. Domin an ce daga China sai iyakar duniya ko? Sai Jabal Qaf, sai ruwa, sai tarihi. Sannan kamar da malam ta faɗa tuntuni ana ta abin gana, ana ta ƙoƙari. To wasu languages ne an ba wasu. Amma shi ta.
A madadin ƙungiyar Hausa Fasaha ta wannan kwaleji ta gwamnatin jihar Bauchi da ke garin Azare, ina bin dukkan ƙa'idoji da ake bi na taro wanda aka saba, na bi su kuma kowa na ba shi darajar shi. To har yanzu ina amfani da wannan dama kamar yadda shi na yi bayani a madadin shi da kuma sauran ɗalibai da muka taho wannan tafiya mai nisa domin ƙarin ilimi, kuma muka zo gurin da ilimi yake kuma muka same shi. Muna addu'a ga malumma, musamman shi darakta na wannan sashe, Dr. Hamza Ainu, da kuma ita Hajiya wanda kusan da ita aka yi ta sadarwa tun farkon wannan ziyara, kuma mun ji daɗi da yadda Ubangiji Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya sa ya mana sanadin shiga aljanna. Mun zo wannan cibiya kuma mun ga gurin da Hausa take, kuma mun ji muhimman bayanai akan abin da ya shafi wannan harshe na Hausa. Alal haƙiƙa da yawanmu, wasu ma daga ciki malaman Hausan ne, kuma sun yi karatu a mataki na sama da sakandare akan Hausa ɗin. Amma wa'yansu bayanan fa ba mu ji shi ba kamar yadda muka ji shi a nan a duk tsawon karatun namu. Sannan har yanzu ƙara wa muhimmanci a wannan harshe na Hausa, mun ƙara masa muhimmanci sosai kamar yadda muka samu a yanzu. Kuma alal haƙiƙa ga ɗalibanmu da yawansu da yake a makarantunmu na sakandare a can, tun daga sakandare ake ware wayannan masu yin kimiyya ne, wayannan masu yin abin da ya shafi yawa fasaha ne, wayannan abin da ya shafi. To a nan ɗin da yake Hausa tana daga cikin harshe na tilas wanda a Najeriya dole mutum ya zaɓi ɗaya daga cikin harsunan Najeriya. To ko da kana sa kimiyya ɗin, to za ka zo wajen Hausa. To ɗalibanmu nan wasu suna kimiyya, wasu suna arts, wasu kuma suna, amma dukkansu suna yin Hausa. Kuma na ga da yawa sun ji shauƙin abun a zuciyarsu, kamar yadda aka kawo abun kusa-kusa da kuma bayanan da shi darakta ya mai da hankali sosai, Hajiya ma kuma ta zo ta ƙara bayani, wanda wannan abin yana daga cikin abin da yake karya gwiwar masu mu muka ɗauke ta, musamman mu Hausawan, sai muke ɗaukanta ko kar ka karanta ka san ta kai babu ma hanyar cin abinci a jikinta. To gashi an fito mana da abun fili. Misalai guda biyu, shi malam yana ciki, ita Hajiya tana ciki, ga sauran malamai da muke tare da su, dukkansu nan nazarin Hausa suka yi, kuma yanzu sun zama masu kima, masu a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo ba, Ba a jihar Sokoto ba, ba a Najeriya ba, kai a duk duniya ana alfahari da su, domin duk yanda aka buƙaci gudunmawarsu musamman akan harshen Hausa, za su je su ba da wannan gudunmawa ɗin. Da haka sun zama abin da duniya za ta amfana da su. Me suka nazarta? Hausa. Kenan mu gane cewa wannan harshe harshe ne mai daraja. Kai bayan darajar ma kayanmu ne. Da haka mu za mu yi tallansa a duniya, mu za mu kai shi yadda ya kamata ya je, kamar yadda su ma Turawan suka yi yawo wajen suka nuna mana jibinta, suka nuna mana muna da kima. Alal haƙiƙa mun ji daɗin wannan abu da ya faru, kuma ba za mu taɓa mantawa da wannan ziyara ba a cikin tarihin ƙungiyar Hausa Fasaha ta wannan makaranta da ke Azare. Wannan ziyara, na san ba ita ziyara kawai muka taɓa, ba wannan ziyarar kawai muka taɓa kaiwa ba. Mun kai ziyara gurare daban-daban, ba kuma a ƙungiyar Hausa Fasaha ba, a sauran ƙungiyoyi da muke da su a cikin makarantar. Kwanan nan ma ƙungiyar masu lissafi cikin sati 2 ba, a gurin da suka je ba a nuna musu soyayya da jawowa a jika da kuma nuna musu muhimmancin abin da suka zo domin sa ba, musamman irin yadda aka nuna mana a wannan waje. Na wannan sashe mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sauran ma'aikata da muka samu a cibiyar nazarin Hausa, kamar irin su Malam Ahmad da ya bayani, da shi sakatare da muka same shi, muna muku addu'a Allah ya ƙara muku albarka a rayuwarku da iyalanku. Sannan wannan sashe, kamar yadda ina so na yi amfani da wannan dama na ba da shawara sha'awar nazarin yare. Idan na ce yare, kowane iri, domin na fara da, saboda shi ne yarena, shi ne abin da na fi fahimtar komi a cikinsa. Duk abin da aka koya min a wani yare sai na danganta shi da Hausa kafin na fahimce shi. To, alal haƙiƙa ni na san ɗalibai, kai ba ɗalibai ba, 'yan Najeriya gaba ɗaya suna ƙasƙanta al'amarin Hausa. Ta yaya? Ta hanyar yadda iyaye suka ɗauki yaren. Da haka wannan cibiya a san yadda za a saka wani tsari, in kuma an yi a ƙara bunƙasawa, na yadda za a sanya wa su iyaye, musamman iyaye da su ba makaranta ma suke zuwa ba. Da haka su ba su ma san harshen Hausa wani abu ne ma shi ma da za a wani bunƙasa shi ba. Da haka a cikin gida yaro yana zaune zai ta faɗan kalmomi yadda ya ga dama, zai ta amfani da harshe yadda ya ga dama, babu wani abu kuma da iyaye za su yi don kwaɓar wannan yaro cewa ka ɓata yare ta ɓangare kaza, don haka kaza ake cewa. Har yanzu iyaye sun yi ko oho a yanzu wajen nuna wa yara. Sarki ya ƙara inganta wannan aiki da kuke kuma ya ƙara muku nasara akan nasarorin da kuke samu.
Kuma iyaye wanda zan iya kiransu malamai na malaman da ma muke tare da su, da kuma sauran malaman makaranta da muka taho da su, da shi uban ƙungiya, wato malamin Malam Umar, da sauran ɗalibai 'yan uwana, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Wato, kamar yadda malaminmu ya faɗa na an shirya wasu baitoci, da haka ne kuma na san mu har yanzu jarirai ne, in dai a fannin Hausa ne. Nake buƙatan cewa malumanmu da suke tare da mu, wanda muka kawo musu wannan ziyara, za su kasa kunne sosai tare da mai da hankali akan irin baitocin da za a yi, saboda mu samu daman gyararraki da za a mana don mu gyara saboda gaba. Mun san abun alfahari ne a ɗalibai kamar mu masu ilimi akan harkar Hausa, masu neman ilimi, har mu samu wata damar da za a mana gyara a irin wannan babban guri kamar mu inda muka samu kanmu. Kuma abu ne sosai wanda bai dace ba wanda har za mu zo mu irin wannan wuri mu tafi ba tare da an mana wani gyaran da mu ma za mu riƙe har mu gyara wasu ba, kuma mu ci gaba da amfani da abin kamar yadda yake na gaskiya. Ina fata don haka duk wasu gyararrakin da za a samu a ciki, za a mana gyaran kuma za a mana afuwa, saboda har yanzu mu kamar yadda na faɗa mu jarirai ne in dai a fannin Hausa ne.
Cibiyar Hausa da duk al'umma ga mai son Hausa. To bismillah rabbana jalla wa azza Allah, a farkon baiti mun sa Allah, mun yi godiya a gare shi fadalla, ka ƙara basira, kar ka sa mana illa, riƙe mu zummata a yau mun tsara. Ubangiji mun zo ka ƙara basira, mu yi shi a tsare a gare ku mu rera, ka ɗebe mantuwa ka Ƙara dabara. Gidan giya babba a gefe, ko kura ma ta san ƙarfe, ta wuce ƙarfe. Ko a gida ma Hausa daban ce, balle jami'a ka bambance. Kar ku tane dai mun cika zance, cibiyar nazari ta wuce zance.
Insha Allah, barakallah. Allah saka muku da alheri. To, za a ci gaba.
Allah shi ne sarki, gare shi muke godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Allah shi ne sarki, gare shi mu godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Gare shi sarkin baiwa kullum nake dukawa, domin ya ƙaran baiwa, ƙwaƙwalwa ta yo buɗewa. Mahaliccin sammai da ƙasai kuma sarki ne gun kowa. Wannan ilahu kenan wanda shi ne masanin rayuwa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Ya ba mu dama domin ƙungiya mu yo buɗewa, Hausa fasaha kenan don mu yo faɗakarwa. Bayan haka burinmu mu rinƙa nishaɗantarwa, babbar aniyarmu kullum muna ilmantarwa.
Allah shi ne sarki, gare da ku mu ganawa.
A farkon wannan zangon ne muka fara ƙudurtawa wurin da za mu je don ilimi mu zama wayewa. Shawara nan kwa ta zauna cibiyar nazarin Hausawa. Babbar tambaya a nan, shin ko za mu san dacewa?
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
A ranar 1 ga wata, malami ya ce bai tsayuwa, Sakkwato sun ka tsinkayo da abokin da ya gayyatowa. A zuciyarsu sannan magana tana ta kai kawowa, shin ko za a ba mu dama, ko za mu san dacewa?
Allah shi da ku mu ganawa.
Shugaba a wannan rana baya ga cibiyar nazarin Hausawa da ya samu wannan saƙo, waya ya ɗau ya bugawa, ya ce wa mataimakiyarsa ta zo su sam ganawa. Ba ta ɓata lokaci ba, wurinsu ta tsinkayowa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Ta nuna jin daɗinta ƙwarai har tana murmusawa, ta tarbe su hannu bibbiyu ba batun ƙyalewa. Zan so a wannan zance darasin ku yo ganewa, lallai kwa wannan cibiya ta cancanci a yi ta yabawa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Za ni faɗi kai tsaye, na san babu mai musawa, cibiyar nazari na Hausa. Za ni faɗi kai tsaye, na san babu mai musawa, cibiyar nazari na Hausa da halin da suka yi koyawa. In har wani ya yi suna a ɓangaren Hausawa, lallai kwa ɗalibi ne a wurin ya yi gamawa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Ko ka karaɗe jami'u ne na ƙasa duka har ƙetarawa, ba ka yin daidai da wannan da a cibiyar ya yi gamawa. A duk cikin ƙasar nan labarin ku ya zagayawa. Wannan ne babban dalilin da ya sa muka zo don tabbatarwa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Da isowar mu amma mamaki muka yi ta yowa, ashe ma labarin ya fi gaban a yi furtawa. A duk ashe ma labarin ya fi gaban a yi furtawa. Muka yi ta buɗe baki, hannuwa muna tafawa. Lallai in za ka yi Hausa, in ka zo wurin ka yi tsayuwa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
Yanzu mun taho ne tabbatarwa da shugabannin Hausawa. Mu ma muna kan turbar Hausa ƙwarai kwa mun yi dagewa. Wannan ne ya sa muka taho don mu yo ganawa da waɗanda aƙalla don su ilimi za mu yo samuwa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa da ya ba mu wannan dama da ku mu ganawa.
A nan zan yi shiru amma ba ni ga mantawa. Cibiyar nazari na Hausa da halin da suka yi nunawa, musamman shugabannin da suka yi ta ƙoƙartawa. Addu'a kullum za mu yi Don kusan dacewa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa, da ya ba mu wannan dama da ku muyi ganawa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa, da ya ba mu wannan dama da ku muyi ganawa.
Allah shi ne sarki, gare shi mun godewa, da ya ba mu wannan dama da ku muyi ganawa.
Masha Allah, barakallah, sannu ku da ƙoƙari. Sun wuce zama jariri.
Allah ya ƙara fasaha.
Wannan tsari ya wuce zama jariri.
Yara fa sun yi ƙoƙari.
Ai shi na nace, ai ya wuce zama jariri ai.
Eh, sun ce jarirai suke, amma mu mun gansu har sun fara rarrafe sun tashi.
Sun miƙe tsaye ai.
Da yake gaskiya a digiri na na biyu da digiri na uku duka nazarin waƙa na yi. Suna karatun ina ta rubuta ɗan wani abu. Eh, ina yanka ta.
An ce tana kan ma'auni ko?
Eh. To gaskiya sun yi ƙoƙari yadda ba a zato. Kuma waƙar ta tsaru. Ta hau kan abin da ake so ta hau. To amma a Hausa kun san mutum ɗan tara yake.
Ƙwarai kuwa.
Bai cika 10 ba.
Ƙwarai.
Saboda gyara nan gaba. Abin da ya bani sha'awa da waƙar, duk an bi ƙafiya. Za ta ƙare da ta farko, ina ganin baiti na farko da Allah suka fara, da ila, da waye da waye. To duk wannan ƙafiyar ta biyo daidai. Duk wanda yake nazarin waƙa ko malam, ko yake abin nan ɗin waƙa, in bai samu ƙafiya ba to waƙar nan ba za a ɗauke ta waƙa, sai ta koma waƙar baka.
Sai ta koma labari.
Eh, sai ta koma labari. To gaskiya waƙar taku ta ɗau ƙafiya sosai. A wajen wani baiti na biyu kuma ta ɗau wa, wa, wa. A wani baitin kuma ta sake mai cancanzawa ce.
Wato mai zaman kansa ke.
Eh, mai 'yanci ce. Amsa amo ne mai 'yanci. Eh, yana da 'yanci a kowane baiti in an ga dama a canza. Amma a waƙarsa ta biyu sai amsa amon ya zama duk iri ɗaya. Gaba ɗaya har aka ƙare. To amma nan ɗan abin da nake so kurin in yi gyara, akwai lokacin da waƙar ta karye.
Wajen wasu kalmomi.
Yawwa, wajen ƙoƙarin a haɗa wasu kalmomi a fito da wani abu. Ina jin ta kamar an sare ni haka. Gashi ina jin waƙa tana ta daɗi, tana ta daɗi, amma wani lokacin sai in ji an ɗan buge ni haka, an ɗan sare ni. Sai kuma nan da nan a miƙar da ni. Eh, larurar waƙa ce wannan. Eh, akwai wani lokaci na takurawa. Mawaƙi yana da lasin. Dan in kuka duba baitin da suke maganar ziyararsu wajen Sokoto da sauransu, sun takura kansu, sun takura kansu saboda suna so su fito da wani abu. To wurin takurawan nan sai waƙar aka ɗan yi mata targaɗe. Amma dai in aka je aka duba ta za ta miƙe. Kuma ina ganin darakta za mu so mu samu kwafi na wannan.
Za su ba da rubutaccen kwafi.
Ina aika a ɗauko rekoda suka ce
a'a. Da kaset da rubutatta duk za su bayar.
To, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, an yi ƙoƙari.
Ina so in tabbatar wa wannan cibiya akan wannan kaɗan kenan daga cikin irin waƙoƙi da muka tsara, kuma mu ma ƙwarai muna zaune ne akan wannan turba, kuma muna ƙoƙari sosai. Muna tabbatar da cewa a cikinmu za a samu wanda za su yi ƙoƙari sosai don su ga su ma suna ɗaya daga cikin masu nazarin Hausa a cikin wannan ƙasa gaba ɗaya.
Allahu akbar, Allah ya kaddara. Wannan sai later shi wannan, sai an kammala shi.
Shugaba, bismillah.
Ƙudurin wallafa waƙoƙi.
Ban ƙungiyar nazarin Hausa da Hausa fasaha a cikin
Barakallah, to sannu.
Ya sunansa ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan so na fara da ambata sunana. Sunana Abdulhamid Abdullahi Ahmad.
Daga
Government College Azare.
Ya ba ne kuma ya Abdulhamid Abdullahi Ahmad.
Kwalejin gwamnatin Azare. Kuma ni ne shugaba na wannan tafiya. Da farko ba abin da zan fara, ba abin da zan, gaba ɗaya dukkan malamaina da kuma manyan mutanen da muka kawo ziyara wannan waje sun riga da sun faɗi dukkan wani abin da ya kamata a ce na faɗa. Mun yi farin ciki kuma mun yi godiya ga irin wannan karɓa da muka gani hannu bibbiyu wanda kuka nuna mana, kuka nuna kuna ƙaunar mu kuma kuna son mu. Mun ji daɗi lallai da wannan abin da kuka mana, ba abin da za mu ce muku sai dai Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kuma wannan waje mu masu fita ne a cikin wannan ƙungiya, ko da bayan mun bar wannan ƙungiya, In Allah da na san ƙannenmu masu tasowa a wannan ƙungiya za su so su ƙara kawowa ziyara cikin wannan waje, saboda dangane ga irin karɓar da muka gani a wanda aka mana. Mun ji daɗi sosai sosai da irin wannan karɓar da kuka mana. Ba abin da zan ce sai dai Allah saka da alkhairi.
Ko akwai magana? Ai, akwai wani abin faɗi ka faɗi.
Kafin a abin nan.
Roƙon alfarma, in mun gama wannan addu'a, idan muka fita za mu ɗauki hoto gaba ɗayan mu, insha Allah.
To, ba.
Yawwa. Ana Abdulhamid, ni malamin Islamic Studies ne a nan Government College.
Allahu
akbar. Yawwa. Sunana Umar Ahmad. Ni malami ne mai koyar da harshen Hausa. Kuma ni ne uban wannan ƙungiya.
Barakallah.
Assalamu alaikum. Sunana Bashir Faruk. Malami ne a wannan sashe na Hausa.
Barakallah.
Kuma mataimakin shugaban ƙungiya.
Assalamu alaikum. Ni ma sunana Isa Muhammad Adam, malami ne mai karantar da harshen Larabci a wannan makaranta.
Sunana Nasiru Muhammad, ma'aikaci ne a wannan makaranta.
Masha Allah, barakallahu fikum. Suka da Fatiha baki ɗaya a huta. Wannan gaisuwa ta yi, wannan gaisuwa suna aje a yi ta bakwa.
A duk ranar bikin sallah, abin daɗi ƙasar Hausa, mukan ci ado muna murna da farin ciki har da annashuwa. Miyo ziyara ga al'umma ko ina faɗin ƙasar Hausa. A duk sallah mukan yi tunawa da al'adun ƙasar Hausa. Hawan sallah muke fahari a duk faɗin ƙasar Hausa. Da an kaɗa tambari fa mu shirya dawaki don hawan sallah. Duniya an san bikin sallar mu a samsam ba za mu watsar ba. Baƙi a ko'ina duniya suka zo domin ziyartar mu. Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
A duk ranar bikin sallah muka fito du mu ja daga, mu fito manya da yara muna murna domin taron sarki. Fito 'yan uwa ku zo jama'a, mu fito domin taron sarki. Fito 'yan uwa ku zo jama'a, mu taho domin taron sarki. Allah ya ji kansu dattawa masu kishin arewa mun shaida. Allah ya ji kansa Sir Ahmadu Bello mai kishin ƙasar Hausa. Allah ya ji kan Abubakari Tafawa Balewa mun shaida. Allah ya ji kan Aminu Kano, dattijo ba za mu manta ba. Allah ya ji kan Aminu Kano, dattijo ba za mu manta ba. Allah ya ji kansa Murtala, shugaban ƙasa ba mu mantawa.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar Hausa.
Jama'a sai mu ringa koyi da dattawa, su ba su yin cuta, sun karɓo dukkanin 'yancin 'yan arewa fa ba su yin sanya. Da bazar su muke rawa 'yan arewa a duk faɗin ƙasar Hausa. Zamanin su fa ba su yin sata, sun mace ba su tara komai ba. Abin fahari, abin sha'awa, halayen manyan ƙasar Hausa. Waƙe na na yi ne don arewa da kishin 'yan ƙasar Hausa. A kullum Abin sha'awa, abin daɗi gurin kowa. Mu zauna lafiya 'yan arewa Najeriya, duk mu so juna.
Abin fahari, abin sha'awa, al'adunmu yau ƙasar
To, muna muku maraba da zuwa sashen Hausa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Gaskiya mun ji daɗin ainihin zuwan ku. A gurguje mu ɗan samu dai a ɗan zagaya da ku, a ɗan gagga mutane, saboda mu dai ƙara samu dai a ƙara samun kishin ainihin wannan harshe namu. Zaman mu nan dai a nan shine ainihin menene, ƙoƙari ne ake yi kawai a ciyar da harshen gaba, abin da ya shafi harshen ko adabinsa ko kuma al'adunsa, dama shine kawai. So makasudin ainihin zaman sashen kenan, a karantar da ɗalibai zuwa ga wannan ainihin mataki na digiri, su riƙa digiri na ɓangaren harshe da adabin, su san adabin, su san al'ada ne, saboda me, wani ne zai ciyar da, za su zo wasu su koyar a makarantun ne, wasu za su yi aikin gidajen jarida, wasu za su yi aiki a gidajen yaɗa labarai da sashen al'adu da sauransu. Duk wannan ainihin shine ainihin makasudin abin. Saboda haka ƙoƙari ne za a yi kawai don ku ɗan ga abin, tunda dai cikin ɗan ƙwararren lokaci ne kuka zo dai, za a ɗan zazzagaya da ku, mu samu ainihin ku ɗan haɗu da sauran malaman da ke nan, wanda aka samu.
An samu. Ina? Eh?
Ɗaki ne na geography babba, ba kowa ciki. Babban nan da kuka taro.
So mun yi dace ainihin.
To su waɗanda suke wajen kai su can.
Dan wannan sashi, Ali Muhammad Bunza, shi ɗan nan sashen ne. So shi ainihin shehi ne akan al'adun Hausawa. So shi ne yanzu haka ma shi ne ainihin yake riƙe da tsangaya ɗin gaba ɗaya ta
harsuna.
Arts and Islamic Studies kamar yadda ake cewa. Saboda shi ma za mu haɗu da shi, za mu haɗu da shi in Allah so, sai za samu ainihin mu samu wani abu daga gare shi ne. To za mu tafi ɗakin da zai ɗauke mu duka.
Shi professor zai je can ɗakin.
Za ka sake jikinka ya abin da kake so. Amma duk yadda ka ji aka
Littattafan nan, sannan sai abin da ya shafi su na'urar za a ajiye ainihin kasusuwa na fina-finai da wasu raye-raye da wasu kayan al'adu da gargajiya na
Lallai ina ji ana reference da shi sosai.
Yana nan?
Yana Nijar.
Ok, yana Nijar.
Muku gaisuwar marhaba a Najeriya. Da mu faɗa ma wasu cewa ainihin Faculty of Arts and Islamic Studies.
Kila wasu kun saba da ai kuna ji ana ko a rediyo ko kuma a wuce ku ji an ce ainihin Farfesa Aliyu Muhammad Bunza masanin al'ada ne, ɓangaren al'ada ne, shine a nan ne ya ƙware. To shine ma ainihin yanzu yake riƙe da wannan kujera ta tsangaya ɗin ta Dean of the Faculty of Arts and Islamic Studies. So shi yasa muka ce za mu zo ainihin, mun yi dace kuma wani lokaci da aka zo zai zo, ainihin mun same shi kuma gashi nan zai zo, za mu so ɗan samu abin da ya ce muku. Dama na faɗa muku, na ce muku dama makasudin ainihin wannan sashi shine mai koyar da ɗalibanmu masu diploma ko takardar shaida ta NCE ta ƙasa. A koyar da su ne su san, su samu matsaya akan sanin harshe da adabi da al'adun Hausawa. Su kai ga digirin har ya kasance ma ne na koyarwa ne ko aiki gidajen rediyo ne ko aiki a ma'aikatun watsa labarai da sauransu ne.
Su kai ga PhD.
Har su kai ga ma PhD ma.
Professor.
Eh. So, abin da ka ce ma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina yi muku barka da zuwa. Kuma gabanin ku zo, Malam Ahmad Sokoto ya same ni ya min bayani, sannan kuma ga malamin zaune ta koyar da mu, Malama Dr. Sadiya Umar Bello. Ta bani bayanin makasudin zuwanku, kuma mun yi godiya ƙwarai a kasancewar ta malamanmu har ta yi wannan shirin da ya zo mana gici. Wannan ɗaukaka ne ga jami'a, gare mu da ku. Muna son mu gaya muku cewa muhimmancin yaro ya karanci harshen su, haka kamar muhimmancin a koya ma tafiya kana yaro. In baka yi tafiya ba, za ka iya zuwa ko ina ba. Duk abin da za a yi duniya da harshe za a yi shi. Da mai kimiyya, da mai fasaha, da mai falsafa, duk baki zai sadar saƙon da za a so a ji. Idan bakin bai gamsu da abin da zai sadar ba, ba za a ci nasara ba. Shi yasa malaman kimiyyar duniya ke cewa, na wannan kimiyya ta science ta mi, suna bayani a cikin wani bawan Allah suna Darwin's theory na tattalin ɗan adam, aka fara ɗan adam. Ya ce to kimiyya ta farko duniya da Allah ya ba ɗan adam, wanda shi ne top peak ta ƙarshen ƙoli, shine iya magana, sarrafa harshe. Ya ce bayan shi ɗan adam komai bai sani ba. Da za a aiko mutane annabi bai yi magana ba, za su gane komai ba. Da wanda zai yi ƙera mota bai da bakin magana, ba zai gaya mutane da ƙera ta ba. Saboda haka koyon harshe wajibi ne, dole ne ma. In ba harshe ga mutum ya zama kurma. A 1954 America na su ta gane menene muhimmancin harshe a duniya. Harshe kawai, ta haɗa yara biyu, aka sa su ɗaki ɗaya, aka hana kowa magana. 1954 aka hana kowa magana da kowa. Abinci kawai za a ba su a tafi. Suka kai shekara 10 suka zama kurame. Ba abin magana, ba abin sadarwa. Kenan harshe idan aka haife ka da shi, koyon da za ka yi za ka bunƙasa shi. Ana tare da ni kuwa? Daga cikin muhimmancin harshe zan gaya muku, muna da babban malami sunansa Dauda Bagari, mutumin Azare ne. Ya zama ambassador ko bai zama ba? Ya zo na ya shugabanci na sashe, ya yi shugabanci na tsangaya, har yanzu an kai shekaru ritaya za a yi.
Ya yi director.
Ina fatar an gane. Akwai abokin aikinsa Ɗandatti Abdulkadir, ya yi ambassador Libya, yanzu an ƙare zaune aiki, ana hutawa. Akwai abokin aikinsu Professor Bello Salim, ya yi director JAMB ko duk Najeriya ko bai ba, ya ƙare yanzu huta ake. Eh, har su koyi huta ake. Akwai babban abokinsu Professor Ibrahim Yaro Yahaya, Allah ya ji kan rai. An ƙare ana lahira, Allah ya yafe masa. Hausa ya karanta. Akwai wanda ya fara samun PhD gaba ɗaya a dukkan Arewa. PhD ɗaya shine Professor MKM Galadanci. Shine fara samun PhD, har daba aka masa rabonsa da PhD. Hausa ya karanta.
Ingila ko?
Eh, Hausa ya karanta. Kuma ga su nan an same su dai nan da nan manya-manyan ma'aikata sosai.
Professor Bello Sa'id.
Don haka nake gaya muku, mai karatun Hausa ba kanwan lasa ne da zai ɓoye kansa ga mai Turanci ba, ko mai Larabci, ko mai Faransanci. Dama amfanin harshe ka yi magana a gane, sannan a gane kai kuma abin da kake faɗa, sannan kana iya rubuta wannan harshen. Kar ku damu, arzikin Allah ya raba shi ko ina. Ta yi gynecology ne, ya yi aiki a ABU Zaria, a ABU Zaria aiki. Shekararsa 25 na aiki a Zaria. Shine best doctor ma, best doctor. Bayan ya ƙare aikin Zaria gaba ɗaya koma Ingila. Sai ce duk rayuwar da ya as a medical doctor ba abin da ke ba sha'awa illa a ce ya koyi Hausa. Ya koma Oxford ya PhD.
Sunan PhD ɗinsa Hausa Medicine. Ya koma anthropology ma PhD Hausa Medicine. Ya ce mamaki yake yi duk lokacin da ya binciki matar Bahaushe an kawo asibiti a matsayin medical doctor, in ya binciki herbs, magungunan da ake bata, sai ya ga suna da alaƙa da ciwon. To waye koya mutane wannan fasaha? Sai kuma babu abin da ke daɗi kamar mace mai ciki a bata magani. Ya ce ba a taɓa kawo mai Bahaushe da aka ba magani daban. In tana ciki akwai magani daban. In tana ciki akwai magani daban. Don haka shi na so ya samu PhD akan magungunan Hausawa. A Oxford PhD mai suna Hausa Medicine. Kawai yana son kawai ya samu wannan digiri ya zauna. To idan har wanda ke science ba, kai kamata ka koyi naka. Aqilu Aliyu ke cewa kakanninsa can mai nisa. Faufau baka ji baka ga mai yare ba, ya nuna ƙi ga kininsa sai mu Hausa. Saboda haka dole ne Bahaushe ya yi tsaye, yana wannan harshe, harshe ne babba gagarumi da ko ina ana magana da shi. Zan ba ku ɗan ƙaramin tarihi. Sub-Saharan Afirka nan duk gaba ɗaya Afirka yashi nan ta Sahara tamu. Ko in ce maku duk faɗin Afirka gaba ɗaya babu harshen da ya kai Hausa bunƙasa sai Kiswahili. Kiswahili ko dalilin bunƙasarsa saboda region ne, ƙasashe ne gaba ɗaya ke yinsa. Ba ƙasa ɗaya ba ce, ƙasashe ne gaba ɗaya suka taru suna Kiswahili. Amma dai a samu yare da Hausa, inda Hausa ba ta ratsa duniya ba kaɗan ne. A cikin Uganda wasu na ganin Kiswahili ya yi nauyi ciki babu Hausa. Sai ga Professor Mahdi Adamu malaminmu ya je Uganda, ya iske Bahaushen farko mutumin Ƙauran Namoda a ciki. Tun a yaƙin duniya na biyu a wani gari Mbale. Suna ganin ana tsire, Mahdi ya ce to duk inda ake tsire ba a rasa Bahaushe. Suka gidan su kaɗai ke Hausa duk ƙasar Uganda. Banda su ba mai jin Hausa duniya. Tun Second World War suke nan wurin. Daga soja aka zo wurin, kuma suka fara gina masallacin Juma'a Mbale. Ina fatar an fahimce ni. Saboda haka in kun dubi aikin da Harry Barth ya yi, wani bature ɗan leƙen asiri, ya ƙara bincikensa gaba ɗaya tattaro, aka ce yana ana son a Afirka ya ba da rahoto, shin wane harshe ne idan ka yi shi, ka san shi, ba ka tsoron shiga Afirka? A cikin file number 38, Arewa House, sai ya rubuta Hausa. In dai ka yi ta, ce duk Afirka, Black Africa shiga. Ƙalla da wuya a samu wanda ba za a samu wanda bai da wannan harshen. Suka ce musu, ai a zo region da gaba ɗaya babu su, kamar region ɗin Babas. Ya ce idan babu Bahaushe akwai ɗabi'unsa. Ɗabi'un kunya, kamun baki, girmama manya, da me ce ko babu shi, to akwai al'adun Bahaushe. In kuma kana riƙe da su, duk Afirka ka iya zama da kowa. Saboda haka muna son mu gaya muku, mu muna alfahari da malaman da suka koyar da mu. Dr. Sadiya ta koyar da ni 1980 da 1982. Malamin mu ce. Yau tana bugun gaban ɗalibanta, sai su tashi su yi magana, tana tsaye, tana zanta saurara, ta yi gyare-gyare. Saboda haka mu muna kulli yaumin muna bugun gaban cewa malamanmu da suka koyar da mu har yanzu suna riƙe da ɗabi'u na Hausawa. Na sha gaya ma wani ɗalibi nawa, ga can baya gare ku, malami ne nan. Masu masters ma nake gaya musu, ba komai, duk malamai ne nan. Na ce musu tarihin Sakkwato. A wata paper da aka yi, na ce tarihin Sakkwato, Musulunci ya fara bunƙasa tun lokacin Usman Dan Fodiyo. Sai gashi jikanyar Usman Dan Fodiyo ta wajen aure ta inganta shi, Sadiya Umar Bello. A iya sannan ita ce mata farko ta fara hijabi a Sakkwato. Na sha da ita ce mata farko fara ɗaura hijabi a sashen, ita ce ta farko. Ɗan boko dai sa hijabi ita ce ta farko. Shi ita kaɗai ce ta farko. Shi yasa lokacin muna takaddarai suna koyar da mu hannan, amma da mun arba sai mu ji tsoro. Saboda akwai kamun kai, kuma da aka koyar da kai, ana koyar da kai a matsayin ɗa kake. Ko da kana shekara nuna ɗa kake. Saboda haka ɗalibi kake. Don haka ina gaya muku duk inda ɗan adam yake, idan ya rasa kunya ba shi. In ba kunya ba shi gaba ɗaya. In ba ladabi babu shi. Duk duniya da Musulmi da Kirista da Bayahude, ladabi ke tafiya da kowa. In ba ladabi ba, ba magana. Jiya shugaban ƙasar Amerika shekaran yana magana da wani shugaban ƙasa, ya kama bayanin Netanyahu, ya kama bayanin shugaban ƙasar Isra'ila, ya ce kar ka damu da wannan, maƙaryaci ne. Ashe an riga an sa speaker. Har shi shugaban Isra'ila ya ji wannan maganar. To yanzu yaƙin da ake kenan yanzu kan wannan shugaban sai ce ma shugaban su maƙaryaci.
Shugaban Faransa ne.
Mu a ƙa'idar mu ta Hausa, da ka faɗi ƙarya ɗaya, gara kai shekara 10 kar ka yi magana. Ina fatar an gane. Shi yasa wani babban mawaƙin Hausa Narambaɗa ke cewa, na hore ki gaskiya, bari tsoron ƙarya. Mai ƙarya munafuki Allah su ya ƙi. Har yau ba mu ga inda an kai mai ƙarya ba, amma ita gaskiya gari da mutane ta yi.
In ka riƙe gaskiya sai ka riƙe gari da mutane. Zan rufe muku da cewa, bari in rufe muku kaɗan da cewa lokacin da resident na Najeriya, Turawa sun ka ƙare mulkin mu, suna jin tsoron mu. Suna son idan aka zo ya za a mulki Najeriya. Da suka zo arewa, Hausawa suka tarar. Suka ce idan za ka yi wa Bahaushe mulkin ƙarfi da yaji, ba a gamawa lahiya da shi, ya tashin kiyama, tashin hankali zai yi shi. Don yana da aƙida in yayi shahada aljanna yi. Don haka aka mana indirect rule. A bar mu da al'adunmu da harshenmu, ana shugabantar mu ta hanyar sarakunanmu. Ina fatar an gane. Kudu kuwa suka iske mutane ga su nan watse kamar dawa a yashi. Su ce su wannan ba laifi a mallake su a yi ƙarfi da yaji, domin babu shugaban da ke magana a saurare shi. Kenan ku da ke karatun harshen da ke da shugabanci, harshen da ke da shugabanni, harshen da yana da tsari tun gabanin zuwan Bature. Ashe yana da kyau a ce ku fito ku bugi gaban ku hannu ga gaba, kamar da kowa ke bugun gabansa. Ni gaskiya al'ada na yi NYSC Borno State, yan tambayi me na karanta ni da malam, sai in ce Hausa. Don mu gwanda fi, ban mu ga abin za mu karanta wanda fi Hausa ba. Ban mu ga wani ƙwazon za mu wa Najeriya ta kamar Hausa. Na gaya muku da Turawa mulkin mallaka za su ƙara mulkin su, abu guda suka so su ji. Ya za su saurari su raba Hausa Sokoto da Kano, wa ya fi wani ƙwarewa a cikin Hausa? Wannan shine Ibrahim Yaro ke gaya mana cewa wannan ne dalilin kiran gasar waƙeƙeniya a aji ko? Alhamdulillah, to shine. Waƙe na farko aka ɗauko Basakkwace Yusuf Kantu, aka ɗauko wa Bawa Sha'iri Sokoto. Aka haɗa su su yi waƙa. Ita ce waƙeƙeniya na farko wanda Kofoworola, wani Bayarbe ne wanda karanci Hausa, ya karanci al'adun Hausawa. Kofoworola ya ce duk tarihin Afirka ba a taɓa samun wannan ba sai a ƙasar Hausa. Shi na cikin yaki duk tarihin wannan, don ba wata al'umma da inda tana iya waƙa, to ba za ta iya waƙa ta ba da amsa ba. Sai ku ga Larabawa, ko ta iya waƙa.
Sun gane waƙeƙeniyar kuwa?
A yaren dai.
Kun gane, okay.
A waƙeƙeniya yanzun nan Hajiya ta yi mana bayaninsa a mota muna tahowa.
To, misali ya ne ma waƙeƙeniyar?
Waƙeƙeniya, ba shi amsa ga wannan waƙar da ya ta cikin waƙa.
Madalla. Nan wani zai bani amsa? Wai ba.
Akwai dai mawaƙi.
Ga wanda zai waƙa. Yana da fasahar waƙa.
To, bari in ba ku misali waƙeƙeniya. Shi Yusuf Kantu Bawa Sha'iri mutumin Durbawa ne. Amma Yusuf ya zaune Kano gaba ɗaya, da wajen Kano. Sai aka shi ne aka ce shi Yusuf ya zo ya yi waƙa tare da Bawa. To da Yusuf ya zo, tambayan Bawa ya fara yi. In ga muku tambaye shi? Za ku gyara min waƙar ko ina yi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga Bawa tsaye ga Yusuf, sai ce masa, "Kai Bawa Asha'ir, ina yi maka tambaya don na gane ka aboki kan ka a waye." Amsa yake son bashi da hawar da murya kuma ya ƙare da ye. Sai Bawa ce, "Ai gani nan, ko tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye." Ya ba da ansa ko bayar ba? Shi ne ansa ko ba shi ne ba? Ya ba da ansa da ake so.
Kuma da ma'auni guda.
Sai shi Yusuf sake tambayan Bawa, "Ko ka gaya mini daga nan birnin Kano, shin mil guda nawa ne zuwa Ƙaraye?" Shi kuma sai ce masa, "Mil ɗin zuwa Ƙaraye ni ban san su ba. Bisa wagga amsa sai mu ce mun janye." Ya ba da ansa ko? Saboda haka yanzu, don haka sai ya ci gaba tambayansa. "Wai me yasa jama'ar da ke babban gari suka ɗauki 'ya'yan ƙauye duk wawaye?" Tambaya ce. Sai ce, "Wannan abin tun fil azal haka nan yake, tun zamanin da kakanni da iyaye." Saboda kaga ya ba shi ansa mi kenan dai. Wai me ya Indiyawa ko su hau giwaye? Bisa gaskiya dajin su giwa ke da su. Mu namu dajin babu sai zomaye. A taƙaice, an gane ko? Ya ƙare wannan, ya tambaye shi wannan, duk tambayar da yake masa yana ƙoƙari ya ba shi amsa ta yadda yake tambayansa, har ya kai babin tambayansa, wai mai kiwon kifi suna a cikin ruwa, Shi ya fi wauta ko ko mai tsuntsaye? Wai da mai kiwon kifi a cikin ruwa da mai kiwon tsuntsaye Wa ya fi wauta cikin su?
suna sama.
Waye wawa? Don mai kiwon kifin nan suna bacewa, tsuntsaye kan tashi tafi abinsu.
Kuma duk yana da.
Sai ya yi shiru, bawa ya ce masa, bisa gaskiya a kiwon kifi a cikin ruwa, ni gangari na gora mai tsuntsaye. Saboda mai tsuntsaye na iya ganin ni, amma mai kifa ba zan bai gansu ba. Ina ta bai san ma ina suke. Saboda haka a nan a fahimtar mu sai mawaƙa sun kai manya-manya za su irin wannan. Saboda haka ne wata rana shi wannan Yusuf Kantu ya tashi ya tai Gwandu, ya iske Sarkin Gwandu Haruna marigayi, Allah ya yahe musu, duk sun rasu. Ya iske Sarkin Gwandu garin su Dr. Bibi shugabanmu. Ya iske shi bayan an yi sallar la'asar. Sarki na zaune, Yusuf na ƙare sallah na baƙo ya tashi yana masa waƙa. Shi ma yana wa Yusuf wannan, Yusuf na wannan waƙar, Sarkin Gwandu na ba shi amsa a waƙe. Ka kenan a samu babban sarki cikin daular Usmaniyya, babban mutum ya riƙe rubutattun waƙoƙi, mu a fahimtar mu addini ne. Don tushen su Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya yahe masa jama'arsa. Su suka kawo wannan koyarwa ta wannan waƙeƙeniya, a koyar da mutum ciki. Ina gani ya tambayi Sarkin Gwandu a cikin waƙa, shi Yusuf Kantu yana kiransa, ga 'yar wasiƙa daga Yusufu Kantu nan ya zuwa ga Sarkin Gwandu Haji Haruna. Bayan salati ga annabinmu Muhammadu, sarki ina roƙo ka karɓi batuna. Mata gare ni a yanzu ta kusa haihuwa, kuma gashi ba ni da ko kwabo saba'ina, kuma gashi ba kuɗin da za a sayan ice. Sarki, haƙiƙa babu ragon suna. Kuma Rabbana ya ce, fa amma sa'ila lillahi la tanhar, batun sa gudana. In za ka bai ce, ka san ni sarki, ƙila ko baka san ni ba. Bari in gaya maka duk irin sha'anina. Ni ne idan Shata ya yi waƙarsa duk zan fassara ta cikin yabon adanana. In za ka ban amsa ka ban daidai da tau, don sha'iri kake wanda ko shike shi na. Ga Sarkin Gwandu zanne. Ya yi shiru, sai tashi. Ya ce, kus ma tayassara, karɓi ga amsar ka nan, da abin da kan nema na zanen suna. Ka dibi sarki. Ya ce, fa khuzul qalila fa kun ka annaka lam tasil. In taimake ka cikin irin sha'anina. An gane ko? Shi ma to khuzul qalila, ɗan kaɗan, ka annaka lam tasil, kamar dai ban baka ba. Ina da kamar dai ban baka ba. Haka dai sarki ya kama, ya kama har dai ya ƙare bashi amsa. Ta sake ciki ya sake dawowa. Ya ce,